نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Talata, 20 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1435 da 45, wanda ya daidai da 28 ga watan biyar shekara ta 2024, wanda muke ci gaba da karatunmu na littafin Sahihul Adab Islamiyya na Shehin Malami Wahid Abdulsalam Bali rahimahullahu ta'ala, wanda muke gudanarwa a kowane yammaci na wannan masallaci namu na Technical a cikin wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala yau ma za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba. Ina kyautata zaton wannan shine darasinmu na 39 insha Allah. Eh, 35. Wannan shine darasinmu na 35 a cikin wannan jerin karance-karancenmu insha Allah ta'ala. Kuma muna cikin babin da ke magana akan falalar yin zakka da kuma yin sadaka. Zakka wadda Allah ya wajabta ma ta dukiyar da kake da ita, wanda tsakaninka na da kai da Allah mahaliccinka, da kuma sadaka wadda dukiyar da Allah ya hore maka taka ce, kila bata kai nisabi na zakka ba, amma dai tana da falala ƙwarar gaske, ka gode ma Allah, ka yi kyauta kuma ka yi sadaka. Satin da ya gabata mun kwana wurin bayani akan ita zakka, kuma musamman ta abin da ta kayan kwalliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu wanda duk Allah ya hore ma abin sadaka yi sadaka, to kar ya zamo daga baya kuma ya dawo yana yin gori ga waɗanda yake ma wa kyauta ko tsinci sadaka abuwa. Saboda hadisin ƙarshe da muka karanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: salasatu la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alimun. Qala al-musbil izarahu wal mannanu wal munfiqu sil'atuhu bil harbil kadhib. Mahallin shaɗin mu cikin hadisin al-mannan, wanda Allah ya bashi dukiya amma kuma ya zan yana yin faɗe, ainihin mun kai mai sarƙar kaza da wuri sai baya ta wurin mai ashi sarƙa. Wannan yana da haɗari ƙwarai, yana daga cikin mutane ukun da Allah ba zai magana da su ba a ranar tashin kiyama. Yau za mu tashi a daga cikin ladubba na musulunci abin da shahi kyauta shine a samu al-ikhlasu fi sadaqati. A lokacin da zaka yi tasuwa, in zakata ta wajibi ka yi da ita don Allah, Allah ya ce ka fita. In kyauta ta sadaka ta za ka yi wadda ba zakka ba, ita ma ka fita da zakkan nan saboda wa sadakan nan saboda Allah, ka yi kyautan nan saboda wa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardati llahi wa tathbitan min anfusihim. Sai Allah ce: kamathali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fayn fa in lam yusibha wabilun fatal. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wallahu bima ta'maluna basirun. Sai Allah ya ce: wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardati llah, misalin waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu don neman yarda Allah, ibtiga'a ay talaban liridallahi ta'ala, don neman yarda Allah, ya fitar da dukiyarsa ba don wasu jama'ar duniya su yi yabo a ce ai wani akwai kyauta ba, wani yana da kyauta, a'a, shi saboda Allah ya yi. Kamar yadda Allah siffanta siffa su sayyidina Abubakar waɗanda suke kyauta: inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ba ku kyauta ne mu ciyar da ku mu shayar da ku, la nuridu minkum jaza'an, ba mu neman yabon ku, ba mu neman wani wala shukuran ko wata godiya, a'a, don Allah ɗaya mun kai. To in za ka yin sadaka, Allah ya ce masu yin sadaka alladhina yunfiquna amwalahum, waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu ibtiga amardatillahi, don neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sannan wa tathbitan min anfusihim, kuma da tabbatawa da yaƙinin cewa in sun kai don shi zai biya su. Tathbitan shine ta haƙuƙan wata yaƙini, abin nan wata yaƙunan, cewa suna da tabbas, suna da yaƙini har gaban Allah in sun kai don shi zai biya su. Shi amma ana wa tathbitan min anfusihim. To misalin mai ɗibar dukiyar sai ce saboda Allah, sai Allah ce kamar sali jannati, kamar wata gona ce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma gonar da take bi rabwatin, wadda an wani wuri maɗaukaki daidaitaccen wuri, gonar da gata ba tudu ba gangara kuma ba fako ba. Kun gane ko? Gonar da ba tudu ba gangara kuma ba fako ba, kun ga aka saukar da mata da ruwa ba su gudanewa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce gonar an gyara ta saboda dan wa an kai? Don Allah an kai. Ka kenan gonar gyararriya ce, an samu ikhlasi. Allah ya ce asaba hawa bilu, sai an kai mamagun hadari, an kai ruwan sama shadidul matsar, su ne abin nan wabil, an kai ruwan sama masu dimbin yawa a wannan lokacin. Kamar yanzu kuma muna nan muna ta roƙo Allah ya ba mu ruwan sama ko? Babu abin da an buƙatar mu yanzu kamar Allah ya ba mu ruwan sama, kuma Allah ya ba mu damar yin noma. Allah ya sanya tsoro ne a cikin zukatan mutanen daji su bari musulmai su yi noma, bayan Allah su yi noma. To Allah ya ce misalin wannan gona ɗin ko kamar tsali jannatin, Allah ce kamar wata gona ce bi rabwatin wadda ar wuri maɗaukaki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Gona ce tana da dukkanin nau'in kayan marmari, ga ayi noman rani a cikinta, ayi noman damana a cikinta, komai ana iya. Asaba hawa bil, Allah ce muka yi mata ruwa masu ɗimbin yawa, fa a ta tukula hadi a faini, Allah ce ta ba da abincin ta ninki biyu. Malamai suma wannan aya fassara da afaini ninki fassara guda biyu. Shin da ta ba da abincin ta kilan ta yi abincin da da za a misalta wata irin ta wadda ba ita ba, ta linka ta gida biyu. Kun gane ko? Kila kana tunanin ka ɗibi in gero ne ka ɗibi da mai 10 a ciki, sai Allah ya baka 20, kaga ta ba da ni kenan dai a faini. Ko kuma a'a, ita saboda kyawun gonar da an kai noma, bayan an ƙare noman kuma Allah ya samu abin albarka, kuma an ka sake yin wata shuka kuma ta sake yin kyawu. In kana so haka nan tambayi mutanen Neja, suka noma har sau biyu cikin gona guda. Kun gane ko? Wannan duka tajriba ta riga ta tabbata. Don in ka fassara aya da cewa ta ba da abincin ta ifaini linki biyu, to ana yi Allah na iya sa kai noma kai tunanin kai da mai 50 sai baka 100, kaga da ifaini. Allah na iya sa a samu damuna mai albarka, kai noma kai shuka da wuri, ta yi kyawu, ka ɗebe ka sake sa wata, kuma Allah ya sake tayar da ita. Kamar yadda dai Najeriya aka samu yankin Niger suna yin haka. Kun gane ko? Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce fa in lam yusibha wabilun fa tallu. Allah ce in kuma ba a samu ruwa masu ɗimbin yawa ba, sai Allah ya yi ruwa gwargwado, matsalar khafif, ruwan da ba su da tarin yawa. Allah ya yi ruwa, ana tsammanin ba za a yi abinci mai yawa ba, amma duk da haka kuma sai ta ba da abincin da ake son a samu. Sai Allah ce wallahu bima ta'maluna basirun. Allah ga abin da kuka kasance kuna aikatawa mai gani ne. Duk aikin mu Allah tabaraka ta'ala ya gani kuma ya san waɗanda sun kai don shi. Kaga wannan aya tana karantar da mu waɗanda sun ka ciyar akwai buƙatar su ciyar don Allah. Sai sa ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillahi, suna yi don Allah. To da sun kai don Allah, sai Allah tabaraka ta'ala ce bari in biya ku. Sai ce kamar jannatin bi rabwatin, kamar gona ce wadda cikinta za ka iya samun ‘ya'yan itace na marmari, kuma a yi noma a cikinta ta ba da abincin, kuma ana tambani a ɗebi ƙilan buhu 100 ta ba da 200, bancin ma 200 ma wasu ka ce ana ma iya yin noman kuma bayan an cire a koma sake wani sabo kuma a sake samun abinci. Don me? Saboda sun yi don Allah, sai Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da abin da sun kai. Kenan alal aƙalla in kai kyauta Allah na iya ninka ma gida biyu. Ayan ma wata aya ma Allah ce waɗanda sun kai abin da sunan alhasanatu bi ashara amsalha, in kai kyakkyawa ɗaya za a ninka ma gida 10 in kai aiki saboda Allah. Wata aya ma Allah ce zai ninka ma 700. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Kaga Allah ce zai iya ninka ma 700 ko da ma 700 ga abin ga wanda Allah ya so. Malam ya ce rawan Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito bi sanadin hasanin da isnadi mai kyau an Abi Umamata al-Bahili, daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mun yi karanta hadisansa. Abi Umama al-Bahili ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, annabin Allah ya ce inna Allah la yaqbalu min al-amali, Illa ma kana lahu khalisan wabtugiya bihi wajhuhu, wabtugiya bihi wajhuhu, kamar can dai ibtiga amardatillahi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allaha, haqiqa Allah, la yaqbalu min al-amal, baya karɓa na aikin da duk dan adam yayi, illa ma kana lahu khalisan, sai wanda an kai dan shi shi kadai. In ka yi sadaka don duniya ta gani ta yaba ma, to duniya ta yaba ma, baka da komai a wurin Allah. Kun gane ko? A haka Allah ke cewa ana agana shuraka an shirki, faman asharaka, faman amila amala afwan asharaka fihi ma iya gairi taraktuhu wa shirkahu. Allah ya ce ni ne mawadaci da ai shirka da ni, na wadata da haɗa ni da wani. Duk wanda ya yi aiki ya ɗauko wani yassa, Allah ce na bashi da abokin tarayyarsa da shirkarsa da yi, don ka je can sallame ka. Don hakan ga Allah duk aikin da mun kai bai karɓa sai wanda aka yi don shi. In sallata sai ka yi don Allah, in azumi na sai ka yi don Allah, in hajji na sai ka yi don Allah, in zakka ce sai ka yi don Allah, in sadar da zumunta ne sai ka yi don Allah, in sadaka ce ita ma sai ka yi don Allah. Duk wani abu da ake kira aikin da aka yi ma Allah shi kaɗai, to in kai don waɗansu mutane, ranar tashin kiyama Allah cewa je su sallame ka can, shi ba ruwansa. Kun gane ko? Illa ma kana lahu khalisan, sai don Allah an kai shi kaɗai. Kuma lokacin da zaka aikin waqtu giya bihi wajhu, an ka nufi Allah da aiki, manufarka wurin kyautan nan don Allah kai. Shi yasa akwai ban tsoro ƙwarai ga waɗanda ke kyauta har dai zamanin mu sai ce to bari a tara yan jarida suka ki hoto, ga wani ne yana rabon shinkafa, ga wani ne yana rabon tufafin sawa ga marayu, ga wani ne yana kaza. In dai don Allah kai mi annan sai ka ɗauko matan mutane kana ba su tiye gero. Don Allah kai shi, ai Allah yana da mala'iku ai ko? Allah tabaraka ta'ala cewa dan adam kullu abin nan ko kullu insani alzamnahu ta'iruhu fi unqi. Dama duk dan adam duk aikin da haka kana da waɗansu kyamarori da an ka azama daidai wayanka suna nan suna ɗaukar bidiyo, sai an zo lahira a sa aikin da kai. To ba ta lokacin me za ka yi da wata waya Android kana aiki, kila ma ko kyamara ƙwarai ba ta da. Ai buƙata Allah kake ma aikin, to kai ya sani kawai. Sai an gayyato NTA da talabijin da ƴan waƙa, wani Nana aiki saboda Allah. Wallahi wannan musulmai mun shiga uku da waɗannan abubuwa. Kun gane ko? To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbalu min al-amali, Allah bai karɓa daga cikin ayyukan mu illa ma kana lahu khalisan, sai wanda an kai don shi. Kuma waqtu bihi wajhu, kuma an kai don neman yardarsa. Aikin don Allah an kai. Shi yasa gaskiya daga cikin kuma ayyukan da muke yi waɗanda mafi haɗari yanzu, sarƙa da muka yi tana ciki ko? Kaga mutum ya yi sadaka ko kyauta ya tara yan talabijin yana nuna mutane. Ita ma sallah ana yi. Sallar tahajjud ta, amma bidiyo aka yi mai ga nan ya iya Qur'ani ƙwarai, yau liman ba ne ya ja mu. Ko irin abin da Ahlus sunna na ɗauko, in wani ya kai wani ziyara sai ai bidiyo, ga malam wani ne ya kai malam wani ziyara. To sai mi don ka kai mai ziyara? Tsakanin ku da Allah aikin ƙwarai na. Billahi allazi la ilaha illa huwa, musamman ƙwarai ta Ahlus sunna na ɗauka ba. Ko kai wani ziyara sai an yi hoto an yi bidiyo. Ba ɗabi'ar ƙwarai ta ba. To wa za ka faɗa ma Allah za ka faɗa maka kai ziyara? Mala'iku za ka faɗa maka kai ziyara? To don wa ake ziyara? Ba don Allah ake yi ba. To ka zo ka yi bidiyo, ka yi hoto, an tura ga Facebook ga malam wani nan. Wannan yana nuna cewa aikin kamar ba naka ba ne, aro na kai. Shi yasa ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Ya buƙata sai ka yi. Ko irin abin ganin alhazai ka yi. Ga mana yanzu jirgi ya ajin birnin Madina, ga nan cikin rawar manzon Allah. In kana cikin rawar sai mi, ya ka fara zuwa Makka. Alhazai da ustazai da kowa ko kuwa suka bakin masallacin harami, duk da ma hoton ga dai akwai saɓani ciki ne, kuma magana mafi inganci haramun na, amma sai a ga mutum wai cikin masallacin manzon Allah, cikin masallacin Annabi ne ya ka ɗauka hoto. Ko yanzu ya rungume ɗakin Ka'aba yana ɗauka hoto. Don Allah ka ce aikin hajji ai ko? Yanzu don Allah akwai hasara da ta mutum ya biya naira miliyan 8 yau an fara ɗaukar alhazan jihar Sokoto ai ko? Allah maɗaukin sarki ya kai su lahiya, da yanzu ba su isa ba. Allah ya karɓi aikin hajjin su, addu'o'in da su yi Allah ya ba su nasara. Akwai hasarar da ta fi ka biya miliyan 8 a nuno iyaka ka zo lahira a gwada ma hoton da kai bakin ɗakin Ka'aba babu sakamako. Tsakanin kun Allah akwai ɗan hasara kamar wannan.
Kuma duk yadda kai haƙƙunsa zai kai ta kan kabusu ko kai da ma'ana su dai bare bare dai su dai hoto dai a dai ce sun zo Makka. Te ka bincika 'yan siyasa karuwa suka ba kujera hajji da area boys. Na rantsi da Allah aikin hajjin ka sai karuwa ta duk tsadar miliyan 8 ɗinka. Sai area boys sun tai. To mi da ka kuri nan ka ba kujera ko kyauta ko ka biya, mi da kan kuri? Sannan kai an mutum na nawa da su aikin hajji. Ballantana kai alfahari da shi, kai ta kuri. Don Allah wa'annan ɗabi'un ya kamata ustazai mu ji tsoron Allah mu bari. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbalu min al-amal illa ma kana lahu khalisan. Sai abin da an kai gare shi shi kadai, waqti diya bihi wajhu, kuma an ka nufi aikin da shi Allah aka nufa da shi. Wannan hadisi na da al-Imam an-Nasa'i ya fitar da shi, kuma hadisi na hasanun, hadisi na hasanun. Mun gane ko? Yau kaga wannan hadisi yana karantar da mu mustahabbancin ashe ana iya buga ma ɗan adam misali da abin da ke kama kwakwalwarsa. Ku dube da Allah tabaraka ta'ala ya ce wa matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabili yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillahi, sai ce kamar matsali jannatin bi rabwatin, kamar gona ce wadda a wani wuri maɗaukaki, asaba hawa bilun, an kai mata ruwa masu ɗimbin yawa, fa atat ukul hadi ifni. Kaga sai Allah ya buga mana misali. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu Allah yana ninninka ladar sarƙa, matuƙar sarƙar na an yi ta babu faɗi, ba cutarwa, ba riya. Kuma wannan hadisi yana karantar da mu da waɗannan ayan suna karantar da mu bacin sadakar da an kai faɗe ko cutarwa a cikinta. Sannan yana karantar da mu yi don Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan yana karantar da mu Allah bai kai aiki sai wanda an kai don shi. Duk aikin da muka bar don Allah ba, Allah baya sallama. Kun gane ko? Don kaka zo lahira kai tunanin kayan aiki kaza baka samu sallama ba, ka zargi mala'iku sun koyi ma aiki. Ba wani koyi ma da an kai, kai kai hasara da kanka. Allah kai muna kariya. Yauwa. Ihfa'u sadaqati ko? Wannan babi na biyu, na takwas zai mana magana akan muhimmancin in za ka yin sadaka don Allah ka ɓoye, ba dole sai ka yi talla ba. Maganganun da yi dai cikin karatun mu, ba dole sai an ɗauka ga talabijin da NTA da Facebook da abin nan me aka ce mishi TikTok da sauransu ba. A'a, dole in za ka yi kai don Allah shi kaɗai ka ɓoye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in tukfuha, in kun ka ɓoye ta, mita ta Allah ka magana sadaka, wa in tukfuha, kun ka ɓoye ta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tu'tu al fuqara, kun ka baiwa talakawa mabukata, da za ku bayarwa kun yi koyo, kuma wurin bayarwa kun ka ba waɗanda cancanta su ne wa talakawa. Wurin sarƙa ma a yi ta koyi kuma a bawa talakawa. Ka san Allah Tabaraka wa ta'ala ya san halin mu. Yanzu barka gani, yanzu kwana yau nawa ga watan Ramadana, a abuwa Zulhijja, ɗan Zulqa'ada ba 20 ba, sauran kwana 20 insha Allah ta'ala ko shekara a yi sallah. Ba su saura ba, to za ka ga motoci na ta yawo da raguna, amma ba gidan marayu ba haka ba, ba gidan talakawa ba. Wani na babba na ka aika mu dan uwa dai, waɗanda a bisa gwamnatin su ka aika mu waɗanda sun ka waɗi, saboda san suna da mulki sun yan musu. Shi dai marayi sai dai in ya ji kamshi, sai dai tun da dole na shi kanshi ana su hanci sai dai ya ji shi, amma wallahi uba ne babu da ai ba a yanka rago gidansu. Don mi? Saboda don sarƙa ba don Allah aka yi ba. Ko gwamnati ta sa an karaba raguna, lura ga liwa ta ba manya ta ka ba da manyan mallama addini waɗanda kowane suna da kuɗin sayan rago. Sai a ce an raba ma limammai. Mun yadda a ba limammai abu na mai kyau, amma tsakanin ku da Allah limammai na da kuɗin sayan rago ko ba su da? Wallahi da yawa suna da shi. Ga marayu waɗanda ba su da, ga talakawa waɗanda ba su da, waɗanda suka jiha ma gwamnati ƙuri'a ba su iya layya, amma kuma gwamnati ta ware kuɗi ta ba waɗanda an mawadata da sarakuna da mallama addini waɗanda ake buƙata da su. Na haɗa ku tsada ku gani sauran kwana 2 zuwa 3 a fara yawo da yawo. Talaka wallahi in ya ga rago gida na insha Allah ta'ala fatan laye ta wani wuce da ita ko ya an mai aika mai wata. Wai bai iya cin nama ba, amma na iya bashi fata sai ₦800. To 800 da me suka sai? Wannan ba ka wata ƙasar 800 faɗa mana mi za a sayar da 800 jama'a ko jikka magi ba wasu.
Jikan magi ₦1,000 take. Kan kanka ga kawo mutum haka ka azu talaka na ka kaya mai ƙoƙari. Ko mi ba kaya ba 800 na ka bashi ko jikan magi ba ta sayi. To shi na Allah ya ce wa in tukhfuha, in kun ka ɓoye ita sadaka, Allah ya ce wa tu'tu hal fuqara, kun ka bai mabukata, Allah ya ce fa huwa khairul lakum. Bayan da wannan kyautar ita ce mafi alkhairi akan kuma a ɓoye. Allah tabaraka ta'ala sai ce wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Sai Allah ya ce sai a kankare daga gare ku daga zunubanku. Min dinna a tabidiyya ta ba da zunubi ba. Wani aka yahi wani ba a yahi ba. Zunubi tsakaninka da kai da Allah, Allah yana iya yahi shi. Amma wala in ka ci amana wani Allah bai yahi ba. Kar ka yi tunanin ka ci bashin wani ka ki biya ne. Dan uwanka na kana da wadata, kana da arziki, yana kallo kana kyauta kuɗi, wasu kuɗi ka hana mai, wallahi sai lahira ba a yahi ba ko ka sarƙa wani. Don Allah ya ce wa atu zal qurba haqqahu, haƙƙe ne na yana kallo kai inda raro haƙƙi. Kun san inda raro da Hausa ko? Shi inda raro in ana ruwan sama nan ya kamata ya zube ruwan sai shi aika su can. To haka na mawadatan mu kai. To Allah tabaraka ta'ala ya ce, Allah tabaraka ta'ala ce yana karkare zunubai, amma kuma min waɗansu ba kowane da kowane ake yafewa ba. Za a yafe ma waɗanda ka tunanin ba ka tunanin a yayi ba. Duk wanda ka ci amana ce da gangan ka hallakar da shi, ko kai yaudare shi, ko ka ci amana ce, wallahi ranar tashin kiyama tsaya ɗaya gaban Allah zaka biya shi. Tsaya ɗai sai an yanke ma hukuncin shiga aljanna ya ciwo ya kai ce a Allah wannan bai kamata ya je aljanna ba. Mala'iku su ce don mi mu an ce ya wuce, sai ce to la akwai haƙƙi na akai ne, ya taɓa cin bashi na ya hana ni. Sai ce to a dakanta, a dakanta, nawa ka biya ta? Sai ya faɗi 10,000 na. To 10,000 zamanin Buhari na ko zamanin Jonathan ko zamanin Tinubu, tunda kala kala na 10,000. Kun san da 10,000 zamanin Jonathan buhun shinkafa suka sai a raga ko? To na zamanin Buhari kwano nawa suka sayi? Na zamanin Tinubu kwano biyu na. Eh? Kwano biyu na. Na zamanin Jonathan Goodluck kwano 18 suka sayi. Ina nuhin na Dangote. In ma ka ce wagga cikin kemen hanji na toliya suka sayi. Sannan buhun toliya naira 20,000 yake 18,000. Sai mala'iku ce sai an tantance ko na zamanin ƙwace gwamnati na ɗan Najeriya ne. Najeriya ke. Kun gane ko? Don ka san bashin da ka ci wa. Eh, ka san bashin da ka ci. Ka san bashin da ka san ka ci, za ka biya bashin mutane. Sai ce wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah zai kankare muku daga zunubanku. Sai ce wallahu bima ta'maluna khabirun. Allah ga abin da kuka aikata wa ya sani. Khabirun ala wazni alim, masani. Allah tabaraka ta'ala ya san abin da kuke aikatawa. Fa fi sahihain, ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala sab'atun yuzilluhum Allah ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adilun wa shabun nasha fi ibadati Allah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi ko wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce sab'atun, akwai waɗansu mutane guda bakwai, ko ka ce nau'in mutane guda bakwai, ko cikin mutane akwai mutum bakwai. Yadda za ka fassara ka fassara. Cikin mutane akwai waɗansu zaɓaɓɓun mutane guda bakwai. Yuzilluhum Allahu ta'ala fi zilli, Allah zai sanya su inuwarsa a cikin inuwarsa. Allah na inuwantar da su cikin inuwarsa. Kun gane ku? Nan Allah ya jingina inuwar ne saboda girmama ta. Kun gane ku? Saboda girmama inuwar. Kamar a ce baitul lahi, masallaci a ce mai ɗakin Allah ko baitul lahi, ɗakin Allah. To saboda girmama da aka ce masallaci ɗakin Allah ai ko?
Don me aka ce mai ɗakin Allah? Saboda ciki ne ake ma Allah ibada, a yi karantar da al'umma a ciki, a yi salloli a ciki, a yi duk wani abu na alkhairi da cikin masallaci ake zartar da shi. Shi yasa aka ce mai ɗakin Allah. To ita ma inuwar ta al'arshi ce, al'arshi na waye? Na Allah. Shi yasa annabi ya ce yawma la zilla illa zillu, radda ba wata inuwa sai inuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ranar da al'umma za su shiga cikin damuwa, cikin kunci, manzo Allah ya faɗi irin yinin da za kasancewa. Zarar da za a hisabi, za a zo da rana, ba ita take kula mutane ba, za a zo da ita. Manzo Allah ya ce tana daidai da mil. Marwaci hadisi ya ce mil ɗin na ba mu sani ba, shin mil ɗin mutane annabi yake nufi ko mil wanga na maciyin kwalli, na shafin kwalli? Annabi dai ya ce mil. Ya ce lokacin nan rana kuma ba cikin wannan akwatin take, tana ba da zafin ta, kunya al'umma na zaɓarɓaka, tana zaɓarɓaka, mutane sun yi zuwa, wani zuwa ne ma ya ce a cikin ƙasa zira'i 70 har ya fito a ƙasa ya kwanta, wani ya kawo mai da ijiyar sawu, wani ya kawo rabin ƙaurinsa, wani ya kawo korinsa, wani ya kawo ga kunkurunsa, wani ya kawo ga gabansa, wani ma yana iyo cikin zunubinsa. Turanan nan su waɗannan mutanen guda bakwai suna can cikin inuwar al'arshi keɓance, ba su kusa ana wannan zillu. Ranar da ba wata inuwa sai tashi, illa zillu, sai ta Allah. Mutum na farko sai annabi ya ce imamun adlu, imamun adlu, shugaba, shugaba mai adalci, shugaba ba shi shawara akan abin da ya dace ga al'umma. In ya dawo a matakin jihohi ya rasa, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi akwai tsarin gwamnoni, ba wai yanzu aka kirkiro su ba. Ka je ka riƙe mana yanki kaza, ka riƙe mana yanki kaza. To kaga gwamnoni na ciki. Shi ma yanzu muƙaddara gwamnan jihar Sokoto yana da me? Yana da majalisar zartawa, su ne kwamishinoni ko? In ka yi adalci to kana cikin inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai ta Allah. Shugaban da ke daidaitawa, shugaban da shi shugaba irin wannan rigingimu da kwaganin suna tasowa a Najeriya tun zamanin sahabbai an yi samun su. Bai yiwa a ce an yi gwamnati kowa ya mata mubaya, babu ta gwamnati da aka taɓa haka na immancin ta manzon Allah kada sun kai mubaya. Don haka babu dalilin da shugaban ƙasa ko gwamnati zai cewa wai ya yi gwamnati kowa sai ya mai mubaya, wannan maganar banza ce. Kai annabi ne? Haka sai da na Umar, duk da shi ba a samu jayayya wurin yi masa mubaya. Haka Usman babu babu. Amma ka diba jama'a, mu ɗan mun ka samu dama matsayin mu na musulmai, an yi siyasa an ƙare, ku duba don Allah da farwar da ana yi Kano. Haka ɗaya ana zanne lahiya, gwamnan jihar Kano ya ɗauko mutane bala'i. Wai ya yi alƙawari in ya ci gwamna zai cire waɗanda sarakuna mai da haka gabar alƙawari. Imamun adil, shugaba mai adalci. To yana daga cikin abin da ka samu shiga aljanna. Ko liman masallaci ne ya zan mai adalci, liman mai ba da sallah, liman da liman ya zama da ya gana ma ya sallah ta in ta mai daɗi ya zo ya ja surorin da ya gana ma ya wahal da mutane. In yana cikin ƙungiyar su biyar, kun gane su? Eh, yara su biyar Jos, bari gwada muku. Ƙaunar uwa, ƙaunar babanta ta ɗauko ta da jiha Akwa Ibom, cewa ubanta ya mutu, wasu su ce uwarta ta mutu ko ba ta da hankali ba, a dai san inda uwarta take ba. Ta ɗauko ta ta tura ita nan Sokoto, kamar yadda faɗa dai satin da ya gabata. Ana nan ana nan da shi kenan dai sun samu matsala, sai ta ɗaure ta ina cikin keji. Kun ga kejin da ta ɗaure yarinya, kun gane ta dai ko? Ta ɗauki yarinya ta sa cikin keji, jami'an tsaro na samu har NTA su nuna hotunan da naka gwada muku, akwai su NTA, akwai su RTV, shi yasa na gwada su. Kun ga kejin ta sa ta ko? Ta kama ba yarinya azaba, tabba yarinya azaba irin wata kwa gani. Kun ga yarinyar nan, kuna ganin ta? Eh, kun ga hoton yarinya ga ko? Kun gane ta nan, ga sanda aka kai ta asibiti nan, kun gane ta nan ko? Ta kai yarinya, ta azabtar da yarinya, sai da yarinya ta zama nan ta ɗan samu sauƙi na fa. Nan hoton da aka wanda ta samu sauƙi na, ko da aka kawo ta haka take lankwashi take, babu kwanci, babu iya tsayi. Haka an ka ɗauko, kun dai ganin da dai suke latuta ko? To kun gani, kun gane ta dai ko? Ga wurin kwananta, ga ta nan inda aka kai ta ba ta garo asibiti nan, wadda ya police clinic, ga ta nan wadda hanyar ta gida ta abin ta hanyar gidan na dama, makwance gidan na dama nan an kai jinyarta.
Da an kai jiyyarta nan wurin ta samu sauƙi, kwamishinan wannan lokaci Tomi Affairs ta anshe ta. Tana nan, tana nan, yarinya ta samu sauƙi, ta sa yarinya makaranta kamar yadda na faɗa muku. Da ta sa yarinya makaranta, yarinya ta abin an kai abin da aka yi dai shekara 3, 'yan sanda na turo can kotu, kotu ta yanke mata hukuncin shekara 3 gidan yari. Ta shekara 3 ta ƙare gidan yari. Sai kiristoci ne kan bai yarinya su cewa sun kun ga an ziki ciki ko ba su yi ƙoƙarin asata mutum sannan. Sai daga baya yanzu sai an ba su yarinyar su. Kuma wallahi magana zan faɗa muku, wagga magana zan faɗa muku, wallahi yanzu ga an kai an mai ta jihar su akwai. Wallahi ba a kai ta inda dangin ta ba, dan ba wanda ya san dangin su. Sai ga yarinya ɗan 'yan sanda suna awa, na ce 'yan sanda, 'yan hukumar NAPTIP. Sai da aka kama samun wasu mata da cikin su, sai aka haɗa kai da komanda ɗin su, sai aka ce sai an so yarinya a maishe ta jihar su. Satin da ya gabata wancan ranar Asabar duk samu waya komanda da buga mai, nace ga abin da mun ka samu. Yarinyar nan ta riga ta musulunta, ba ta da uwaye, ba ta da kowa. Ya kamata yarinyar nan kar ku cuce ta, ku kai ta jihar da bata san kanta ba, ga ta karamar yarinya. Sai ce a'a, ai suna iya bido ta kaza kaza. Ni ce kai ina so in gane ka. Sai ce mai a'a, in bari to sai ran wanda in zo in gane. Ashe sun shirya za su wuce ta ranar Lahadi. Za su wuce da ita ina ran Lahadi. Sai ni samu labarin zai wuce da ita ranar Lahadi. Ƙarfe 10 na safe sai da ofis ɗin. Na iskan mai ya ja da mun ka shiga cikin ofis ɗina, ni ce ka san da ubanta ya mutu? Ya ce eh, ya san ubanta ya mutu. Ni ce to inda za ku kai ta? Ya ce a'a, za su bi ƴan uwanta. Ana nan dai sai na buga ma ɗaya daga cikin kwamishinonin mu, sai ce kai a dakatar da tahiya da yarinya sai an faɗa ma gwamna irin wannan issue. Tunda tun wancan lokacin sai da gwamna mai wuci da gwamna mai ci da mata ta sai da sun kasa hannu kan kes ɗin. Don ko yanzu gwamna yana da haƙƙin ya san kes ɗin yarinya. Sai ce to yayi. Atanin ta yi Talata. Muna tunanin mi? Muna tunanin yarinya tana nan. Ashe an haɗa kai da waɗansu musulmi an ba su kuɗi. Kuɗin jirgi aka ce za a ba su. Sun sata mota ga dogon mota ga da aka dace da nan sun wuce da hanyar Akwa. Yarinya hukuma ce ta musulunta, waccan kwamishina ta ɗauki nauyin yarinya ta sa ta makaranta, ta samu mata mai kabu kabu haka ta private school ta mai sheta. Ta yi mata duk abin da aka kun yarinya yanzu. Kar ku mance ku diba ta nan ba. Ga ta nan ba. Kun ganta? Ga ta nan. Kun gane ta yanzu ko? Kowa ya gane ta yanzu? To ku diba ta ga rayuwar da Allah ya kaddace kwamishina ta sata. Nan da nan kiristoci ne ya tsaye da mu da kiristoci ne ya jayayya, me ya kamata ya mana? Jiha mu jiha Sokoto ta musulmi ta ko ta musulmi ta ba. Ba mun ce sai ta musulunta dole ba, mu ba shi muka jayayya ba. Amma yanzu ta riga ta musulunta. Tunda ta musulunta kuma mun yi bincike hatta da waɗanda ka rikunta sun tabbatar da an kame shi ta jihar an sa cikin haɗari. Hatta da ƴan ƙabilar su sun yadda da a yi hankuri a bayariyar nan, wallahi ɗan nan ɗin sun kai tsaye sun ɗauke ta sun tsaye da ita. Kuma da sun ka zo sun sai na da an ka ce a wuce da sai na kire shi. Sai na tashi na ce ofis ɗin kwamishina to abin mai ci yanzu. Na iska mata ofis. Na ce ga abin da ka faruwa, ga abin da ka faruwa, sai sun ka ɗauki waya an ka kira, ko da aka kira sai an ka ce a yarinya a wuce da ita. Sai na kire shi sai ya ce mini a'a, ai yarinya ba akwai abin yasa an ka tura ta ba, Abuja an ka tura ta ofis ɗinsu. Haka ya ce, kuma musulmi na ba. Alhalin kuma kai yarinya ka kamance ba kai ɗaya muka waya da kai ba, yarinya ka ta faɗa mana an tura ta Akwa Ibom. Kuma an faɗa mana har sunan wanda ya kai ta Akwa Ibom mun sani. Don Allah ya muna adalci. Jihar mu an ka ceto rayuwarta. Yanzu mu muna da kiyayya da ita, sannan me ya kamata a ƙyale ta za a yi ta mutu tunda babu ruwan kowa da ita. Amma gwamnatin lokacin da ta ɗauki nauyin ta, kwamishina ta ce da ta sa ta makaranta, yanzu ga cikin satin gana an kai ne a tun da dama shekarun ta sun riga sun kai a kai ta sasuwa. Sai sun ka ɗauke ta yanzu an maishe ta da Akwa Ibom, tana ce kamar a mi sunan wurin gado a gaba na gwamnati da nan da baki hilin su kuwa. Nan youth center ɗin da an ka ɗauke ta yanzu can irin na aka kai ta an ka aji. Nan youth center ɗin nan wurin nan na an ka kai ta irin can aka kai ta an ka aji. Can aka kai ta an ka aji saboda ba a san danginta ba gaba ɗaya. Wai mi abba a sokar ta yi addinin musulunci. Kuma da an ka haɗa da musulmai. Mu Sakkwato mun san ba kiristoci muke ba, amma kowa san muna kiristoci adalcin da ko jihohinsu ba a yi musu. Don mu jiha mu kyauta suka firamare, kyauta suka sakandare. Kuma in suka yanzu ba gwamna ya ɗauki masu aikin nursing ba shekaran jiya, ba na ji an sanarwa ya permanent ɗinsu ba. Ku zo ku bincika, sai wasu mutanen mu sun anshi kuɗin inyamurai sun sa su.
Da wasu kiristoci. Ga suna asibitotanmu suna aiki, mu a ta jihohinsu suna ba mu aiki. Yanzu ƙara guda ta tamu ta ce ta musulunta an ka ɗauko wanga yaƙi. Yanzu mu ba cewa mun kai ba ta musulunta ba. A batta jihar Sokoto in ta ga damar ta kirista za ta koma, wallahi tallahi muna kyalta addinin ta na kiristiyaniti. To yanzu minista ta musulunta saboda mun samu shugabannin da su ba adalci su dai su samu abincin da sun gaci. Bari in yi addu'a da ni shekaran jiya. Ya Allah, kwassa hannu game da yarinya ga Kirista bayan ta musulunta, ya Allah ka sa ya ci kuɗin bala'i. Ya Allah ka sa ya ci kai ne kuɗin talauci. Allah ka sa ya yi rijista gonar talauci. Allah ka sa kuɗin nan su zama mai sababiyar talauci. Allah kuma kakka hisse da cikin talauci. Iyaka dai kuɗin ta yana da dawa kasu aka biya haku. To ya Allah, an biya kuɗin talauci. Allah ka sa kuɗin talauci ka shiga ciki. Allah ka gani mutanen ka na kai ma aiki yanzu suna kayarta ma mutane. Allah ka jarrabe su da tsiya ko suna gyarawa. Allah ka jarrabe su da talauci ko suna gyarawa. Allah ka haɗa su da tsiya ya Allah. Ba ka riƙe muku son su ba, tsiya muka son ta goge su ta wahala. Sakkwato mu da jihar mu kuma wallahi an rena gwamna, don wallahi bai kwamandan ga ya kamata gwamna ya hukunta shi. Kwamishina har guda biyu su yi muku magana ba ku saurare su ba a jihar su, kuma ku ce kuma wallahi yana da kyau gwamnatin jihar Sokoto san da wani abu. Kun ga ƙungiyoyin nan, kun ga UNICEF wanda ke na kula da yara, wallahi kiristoci ya riƙe da su ba mutanen mu ba ne. Kuma wallahi ƙungiyar kansu kai ma aiki, ko yanzu ita sa an kai wanga aiki. Da su mun kai jayayya an gwada muna lalle ƙungiyar kanta ƙungiyar musulmi ƙarfi a garin Sokoto. Da su mun kai jayayya duk inda ba ku tunanin in zo wallahi ba wai aikawa ne ba, ni ni zo da kaina kuma ban san kowa ya rasu ba. Kakka ce na shafa malaku ina ɗauko abina. Don mi? Saboda lamari na na addini, ƙa'ida ce ka bi addinin ka kai mai aiki. Ita kwamishina mai ci ta san na zo inda take, kuma na yi zama da ita tare da daraktocinta. Shi kwamandan da duka magana da shi ya san na yi magana da shi kuma na yi waya da shi. Kuma wallahi ya san bai mai ƙarya ko ƙwara guda ba. Yanzu ƙungiyoyin don haka ga kawai ya taho jibi wani ya tasa yanzu wani ɗan nefta na sake ce mai taimakon al'umma ya kai a in ka to cewa za a taimakon addinin Kiristiyaniti ya kai. In wani ɗaya da sabai to makarantar ku yara za su ba tallafi kaza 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 kaza, an cuci yara marayu, an cuci almajirai, ƙarya ya kai munafikin Allah, addinin Kiristiyaniti to ya ma aiki. Don hakan ga duk wata ƙungiya ta toba da tallafi, ƙa'ida na gwamnatin jiha in dai kuna son mu to a sa namu ciki. Babu aikin da abba ɗan jihar Sokoto da kake yi. Wannan shugaba na UNICEF na yanzu Kirista ne, ba namu ba ne, ba jihar Sokoto ta Kiristoci ta. To waɗanne yara zai wa? Waɗanne yara zai wa? Waɗanne yara zai wa aiki? Mu musulmai. Don hakan ga jihar Sokoto in za ku ɗaukar ma'aikata waɗanda aka samu wani abu to a sa namu ba. Tunda namu yanzu kun ga kwaɗayi na sa sun kai wanga aikin da sun kai. Kuma a zan ka sama ƴan jihohi don wanga ma ba ɗan jihar mu wani shi ya saya mana abin da ya mana. Don wallahi inda ɗan jihar Gana sai na haɗu suna ne na duk abin da za a yi ko mai ta jidali da shi. Saboda ya ci zarafin mu, bai muna adalci ba, ya zalunce mu. Yaushe mutum ka cewa ya musulunta ka ce amma sai wata jiha kuma ka san bai addinin nan. To su yanzu ga sunan suna ta mana ƴan uwa a faɗa mana kotun da muka ta mana ko labarin hukuncin waɗanda da su ta mana ku ji ana yi ba. Wai suna aka yi shi da kunce a shari'a ta kisan mai kama da kisan kai aka yi da kunce. Ku ɗauki yaro ɗan wata 10 ku kai shi da famfas ɗin yaran nan yaran nan 10, yaran nan shidda ba. Da famfas ɗin su yara bakwai inda sanar Alƙasim ya amsa a Fataku Abuja. Eh, da famfas ɗin su mun ji ana magana a kansu, mun ji ai ƙoƙarin kamo su, amma mu yanzu wallahi an kunya takarda zo gureriya wagga ta zo inda kwamishinan can, wagga ta zo kwamishina wa kuma cewa ba kabila su ta ba, ta yi ƙoƙari ta sa ta makaranta, ta samu wanda ta ɗauka mai mashin ta sama musamman wanda ta yi da imani ne, ka kai min yare ga makaranta ka maishe ta kullun. Haka ake da ita har ta kai matsayin da ta tun da ta sun ga ta zama mutum, don haka tana iya zama budurwa coci. Ba shi ya manufa ba, tunda tana iya zama budurwa coci, yanzu ba za a kai musu ita. Sanda tana sikela to missa ba ku anshe ta ba, missa ba ku ce ga kannan ubanta ba, a ba mu kai ma kannan ubanta can su gano ta. Yanzu da ta zama mutum za a yi. Don haka ga muna roƙon Allah duk wanda adda hannu ya yi shiga cikin zaluncin kiristantar da ita, in tana da musulunci Allah sa ta yi addinin musulunci, Allah ya haɗa ta da musulmai can ta yi addinin musulunci.
In ba rabon musulmi ta ba, ya Allah, sakamakon da ka ba wanda ya kahirta, ya Allah ka ba annabta. Allah, sakamakon da ka yi alƙawarin wanda ya kahirtar da wani, Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba waɗannan ma'aikata. Allah, sakamakon da ka yi alƙawarin ba wanda ya kafurta, dama manzo Allah ce kullu mauludi yuladu alal fitra, kowane yaro musulmi aka yi wace, babu kirista. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Uba ne in bai hudi na mai sai bai hudi, in kirista na mai sai kirista, in dan bauta wuta na mai sai bauta wuta, in musulmi na a ita ta cikin musulunci. To ita wagga sai Allah ya an so ta kawo ta ga hannun musulmai, sai Allah ya haɗa mu da su kuma wasu waɗanda su suka yi adai samu kuɗi, wai aiki suka yi, ƙasa suka yi ma aiki. Ya Allah, duk aiki mai kama da wanga cikin ƙasa ga Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka ruguje shi. Allah, ma'aikatan nan ka tambaɗe ta, ka lalata ta. Allah ka nakasa ta. Allah ka sa ta waye gari ba ta ɗebe ma'aikatan ta albashi. Mu ci gaba da karatun mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imamun adil, shugaba mai adalci. Mutum na farko Allah ya ga shugaba ya kana adalci, shugaba da ko na wani ma'aikaci yake. Na biyu, wa shabun na shafi ibadati lahi, da yaro matashin da ya tashi ya tarbiyyantu ya zama saurayi a cikin bautar Allah, tun yana yaro har ya mutu yana bautar Allah. To yasa Annabi amfani da kalmar shabun? Saboda babu wanda adda wahala ya bi Allah kuma matashi. Shi matashi kullum shi ta suranta ma yake hauka na sauran lokaci, shekara ka 10, shekara ka 20 ɗai, 30 ɗai, 40 ɗai, ba ganin ga sunan sanatocin ga ɗan shekara 80, 80, 70 na. Kai baka sani ba, Allah ya ba ma 70 ba wawa. Shi da Allah ya ba 70, baka dama shekarun mutane suna tahiya ne suna raguwa, suna tahiya ne suna raguwa. Sai kai tana aiki wani ai ga nan sanata na shekara 80, ni ko 31 ga nan, bari in yi duk iskancin da ga dama. To yaron da ya gano cewa Allah ya kamata a bi, ya ɗau Qur'ani ya karanta, ya yi aiki da shi, ya ɗau hadisan manzon Allah, ya ɗau ɗabi'un kirki. Yanzu ba ga duk bala'in da ke faruwa a arewacin Najeriya matasa na kai ne ba. Mafi yawa cikin kashi 100, kashi 95 cikin 100 waɗanda aka kamawa da kidnapping da informers duk gaba ɗaya matasa ne. Sai a ga yaro ɗan shekara 10 sai ya ce wai shi da shi an ka haɗa kai an ka sace kakatai, da shi an ka haɗa an ka sace abokin uba ne, da shi duk irin waɗannan tambaɗo ne. Akwai abin kunyar da ta yi a ce ga ka an nuna ka ga talabijin sunan ka ɓarawo, ko sakin ka an ka yi, ka ban kanka da zuri'a ko abin waɗi. Can dole wallahi zamanin jahiliya balarabe na bakin cikin a ce yayi da kusuwa ta. Amma yanzu yaro dan ƙarami duk wanda aka kama ko ga gaye shi bai sana'a komi, amma yana so ya sa walla mai tsada, takalmi mai tsada, shadda mai tsada, ya riƙa babban waya, ya hau babban mota. To ba mafi sauƙi ko illa zama barawo. Shi yasa duk matasa sun ka lalace. Don haka in muna son mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu matasa musamman kun ga mu matasa mu yi hankuri, Allah ya ba mu nashi. Tunda yana bai duk abin da ka san ka samu ta hanyar halal, dama Allah ya rubuta shi zaka same shi ta hanyar halal. To rashin rabon ka na kaɗa ka cikin wancan yanayi. Ka roki Allah mana. To yaro matashin da ya tsayu ya zama ahlin sunna, ka zo wancan suka ai in ka bi Allah nan ba ka samu. Wasu aka sun ka ɗauka wai an ka bi Allah ba a samu. Haba jama'a, in ka bi Allah ba ka samu, Allah fa an ka ce wa ka bai, wa ka hanawa. To ya ga dama yabba wanda ba musulmi ba, ballantana kai da kace nashi kake. Yanzu aka ga wani matashi yana kiran sallah, sai uba ne ko arci kaɗan koma jin wallahi ka kira sallah. Ka taɓa ganin ladan da kuɗi shi ya ga. Wallah haka na aka ko ba haka na aka yi ba? Eh, sai kaga uwa tai ko uba ne, wallahi ka a koma jan ayi kiran sallah, kai koma ji. Kun gane ko? Don mi bata gano cewa munan lada na mu da kiran sallah yanzu da yawan su, ba na ce gaba ɗaya ba, wasu na da cikin su sai da arzikin su ya ƙare sun ka dawo masallaci. Eh, sai da arzikin su. A jama'a, tun kana matashi ka ka shiga aikin gwamnati har ka yi ritaya shekara 35, ka dawo ka kama kiran sallah, arzikin ka ya lalace, ya ƙare ko? Kai ka hako tana arzikin ka ya lalace don an shiga cikin sabis ba. Gwamnati ta tabbatar da baka da unwani sai ta hishe ka gehe. Sai ka to babu abin da ya dace illa bari ka dawo ka sallah da. Ko kana tasha ka yi tuƙin mota har an baka taɓa ka lashi. Sai ka ga cewa bari ka dawo gida, duk irin suna kiran sallah. Shi yasa kwa kana ana kiran sallah cikin dole. Amma yaro matashin da bi Allah, yana yaro ne yana ladan, Ya tai kasuwa ya dawo ya kira sallah, ya buɗe shago lokaci ya roye ya kira sallah. Zuwa gani in ka ga ladanin masallacin Makka da Madina ba za ka mala'iku na ba. Irin jip ɗin da gwamnan kuka hawa ita za ta kawo ladan ta rako shi da security ya kira sallah ya koma shiga ya koma kuma. Wallahi wadda gwamna ka hawa yana mazurai ana ganin wani ciyana shi wallahi ladan ba guda gare ba, ba biyu ba uku wallahi garin Madina ko Makka. Kuma albashi ne ya yi ƙarfin albashin gwamna. In ka gane shi in dai ba ya larabci ka gano mutum na ba za ka aza mala'iki na Allah ya sarci da siffar mutum. Sai ka roƙi da ka buɗe ya gano liyan faɗa adam. To don haka ga namu na arzikin su ya ƙare. Matasa ka ji tsoron kiran sallah kun ji. Kaka ji tsoron ba da sallah, kaka ji tsoron karantarwa islamiyya. Ka ce a'a wane na ai islamiyya ya karanta su. Da an ce kana karanta su islamiyya wai ma'ana maƙiyaci ne. Jama'a aikin da manzon Allah ya yi aka ce ma aikin ciya. Wannan don ga matashin da ya tashi saboda bautar Allah yana ciki fi ibadatin lahi. Shi an nawa na biyu, na uku wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da mutumin da rayuwa ta yi kasan gulab ɗin take. Yanzu gulab ɗin akwai sanda babu shi masallaci, masallaci sai in ya mutu. To shi kullun yadda ka san fanka gara aiki tana rata tana aiki haka yake cikin masallaci, jiran ɗaya yake riga maladan yake wata rana. Zanne yake masallaci aikinsa a kira sallah ya sallah ya saurari karatun alqur'ani. Amma mu yanzu ganin mutum yake ma in ya saurari karatun alqur'ani ai shi abin da ka kawo mutane. Yanzu in ka diba masallacin ka a ce duk wanda bai mallaki miliyan 10 ba masallacin ga bai hita ta yi ba mai hita. Duk wanda ya mallaki miliyan 10 ganin yake ya yi ƙarfin Allah ya za a yi to masallaci. Ko waɗannan to masallaci ai talauci ne kawo su. Haka yake ko ba haka yake ba? In ɗan siyasa na sai fatin su ya faɗi bai da muƙami to dole da masallaci tunda ba su da gwamnati. In sun ka ci gwamnati ya fita bai dawo. Sai Allah ya sa wata ta ci wanda ba ta so an kure always. Shi yasa kwa ganin duk ta dagule mana muna arewacin Najeriya saboda mun ɗauki Allah bai iyawa. Allah bai iyawa, bai iyawa. Shi yasa Allah faɗa kai don Allah ina mai tabbata ma in dai ba wanda a wuce jahannama ko wanda a Najeriya ko Najeriya Sokoto Kebbi Zamfara wallahi wanda an kai ki hukunci shiga jahannama ɗaya himu jin daɗi ya himu shan wahala. Jama'a dai ga yunwa kowa ya san akwai ta, ga rashin kuɗi shi sai ka bayani, eh, ga rashin lahiya kuma ga rashin kuɗin magani, sannan ga rashin tsaro, ga su ruwa kamar ma abin gaɗin su babu wanda talaka ka iya sayi. Talakan Sakkwato Kebbi Zamfara bai iya sayi ruwa ko bakin famfo ₦100 aka sai da jarka. Eh, bakin famfo ne ce ai ₦100 ko 200. Mai baro ya tura ce ma ₦200 ina ka same su. To wannan ita an rayuwar ƴan wuta kullun ƙara jiya da yau, kullun ƙara jiya da yau haka ƴan wuta ke rayuwa. To ita an rayuwar da muke yi ba komi ba ne saboda da mun samu wadata sai mu bar masallaci. To wanda rayuwa ta tana masallaci. Na biyu ko in ce na huɗu, wa rajulani, da mutane guda biyu, tahabba billahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane guda biyu na ka soyayya don Allah kadai suke soyayya. Yana so ne don yana son Allah, yana so ne don yana son manzon Allah. Haka sun kaɗu saboda Allah, ba yana so ne ba don fatin su guda, ba yana so ne ba don yana da kuɗi yana tamanin samun wani abu ta hannu ne. A'a, shi don Allah ɗaya ya kaso ne, soyayya don Allah. Kana son wani saboda Allah, ijtama'a alaihi, akan son Allah sun haɗu, wata farqa alaihi kuma sun karabu akan haka har Allah ya ɗauki kowane su sun kararrabu. Kun gane ko? Shi ana nawa? Na huɗu. Wa rajulun, mutum na biyar, da atum ra'atun zatu mansibin wa jamali. Mutum na biyar shine wanda mace zatu mansibin mai matsayi wa jamalin mai kyau da atu ta kira shi. Yana zaman ninai sai ya ga wata mace ta taho. Ka san dai wallahi da ganin wata mace kai ko an ce ka taya ta baka taya ta. Eh? Da ganin wata mace ka san ta yi ƙarfin ka ko? Shi yasa Allah ya kawo misali da ita, manzo Allah ya kawo misali da ita. Macin da isassan mace ce ta isa, tana da matsayi, tana da muƙami, kuma lafiyayya, kuma ga kyawu a yar yaji ba. Kawai ita ce bawan Allah bismillah, Ka ɗauko mata kai. Lahiyayya ta kilan ga kuɗi ga ta manajan wani banki. Ka san irin manajojin banki sun yi kowa lahiya saboda ga AC ga abubuwa. Ta kire ka gidanta ba kowa da kai sai ita sai Allah, ta ce don Allah sun nake ka bayar min buƙata ta. Ba kowa duniya, kowa babu, ita kaɗai, ita ɗaya da gidanta. Ai akwai masu kuɗin da wannan mata ko daga kai sai ita, kuma ba wani ɗauko ka ba balle ka ce direba ɗauko ka yana tona ma asiri. Ita ta haɗu da kai ka hanya ta taka birki, ta kawo ta gidanka, ta kawo ka gidanta, ta ce ga buƙatar ta. Ba hotel an ka ce ba wallan tana ka ce kila an sa CCTV cikin hotel ɗin ana ɗauka ka shiga wani ya gani ka. Daga kai sai ita sai Allah. Sai ka tuna girman Allah cikin zuciyarka, kace inni akhafu Allah, kace ajalan Allah ya hankali kawai, kace na bari da Allah ya hankali. To ranar tashin kiyama yadda kabbata Allah zai maka inuwa cikin inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai tashi. To amma yanzu don Allah wani ba ma mai kuɗi ba jama'a, irin waɗanda ga su ne ga 'yan kayan munta. In ya wurin ga da diploma waɗanda aka abin da su ana ba su fara indomi, wai ita ka tawa ta baka shawa dole ta sa guntun siket wanda al'aurar ta batar bambanci da tsohon toilet saboda lalacewa. To ta kira ka ce kana jin tsoron Allah, ni ya hawan ni ina tsoron Allah. Wa rajulun, ita ta nawa? Ta biyar ko? Ta biyar. Duk matsayin shi yasa aka buga misali da ita saboda tana da wadata, tana da lafiya, duk abin da ajiye hankali tana da shi. Ta ci abincin ƙwarai, ta sha abin ƙwarai, ta sanya kayan ƙwarai, kuma ga ta da siffa mai kyau, kuma ta neme ka zaka ce kana tsoron Allah. Shi yasa dauriya akan wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kun gane ko? Kuma wallahi malam matasan mu na samun wannan jaraba musamman Abuja. Irin yan yaran ga yan mata da ɗayan masu kuɗi ta ƙare karatu jami'a, ta an samu mata babban aiki ofis, sannan gashi babu miji. Kuma ga sha'awa, sai ta hito da daddare tana ɗan yawatawa. Dan na aka samu ƴan iskan ustaza yaran ga sabbin abin ga sai ga sunan war kasa layi suka yawa. Hajiya ga ni. A ɗauke shi ana ɗaukar yaran ƙananan kwanan gida. Wallahi mala ana haka. Sai a ɗauke shi kwanan gida. Faƙala inni akhafu Allah. Na shida, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Da mutumin da yayi sarƙa da wata abin sadaka shi ku. Ya ɗebe kuɗi zai sadaka fa akhfaha, ya koye kuɗin na sadaka hatta la ta'lama shimaluhu yadda hannunsa na hagu lokacin da hannun dama zai bai san matin duk yaminuhu abin da dama ya bayar ba, hagun nan bai san abin da ya bayar ba. Ma'ana duk abotarka da abokinka bai san abin da ka bawa ne ba. Zakawa da kyauta sadaka sai ka faɗa mu. Annabi ya ce ko matarka ko babban yaron ka bai san abin da ka yi sarkaci saboda Allah ba. Shi ake nayata duk wanda mutum yake tare da kai bai san kai sadaka ba. To duk wanda ka irin wannan kyauta yana cikin ino al'arshi ranar da babu inuwa sai ta Allah. Ka yi kyauta ba wanda ya sani in banda Allah. Jama'a akwai sadda ya kamata irin kyautar nan kamar yanzu. Akwai waɗanda kana ganin su kamar mawadata na, amma wallahi ba su. Kun gane ko? Ya hasabahumul jahilu aganiya. Jahilai suna zaton cewa mawadata ne minar ta'afu saboda kamun kai, amma wallahi ba su da hali. La yasaluna nasu ilhafa, ba su iya roƙo amma kuma ga su da talauci. To irin su ya kamata a taimaka, suna nan da yawa. Annabi ya ce fa akhfaha, kai kyautan nan hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Na ƙarshe wa rajulun, mutum na bakwai, zakara Allah, ya tuna girman Allah ko da harshensa ko da zuciyarsa, yana shi kaɗai ya kama lisan ni'imomin Allah, ya kama nisan azabobin Allah. Allah na iya kama kai tankware kai karya ka duk matsayinka, duk ƙarhin mai ƙarfi Ya zo ne yana ganin cewa shugaban ƙasa ya ce, sai mu ce to shugaban ƙasa sai mi? Shugaban ƙasa nawa akwai da yanzu Najeriya rayu ba su iya komi? Eh? Shugaban ƙasa jama'a nawa akwai rayu ba su iya komi? Nawa akwai? Babangida na nan da rai ne ko? Yana iya wani abu? Abdulsalam Abubakar na nan da rai ne, yana iya wani abu? Eh? Jeremiah Hussaini yana nan da rai ne, yana iya an kai shi ba shugaban ƙasa na ba. Yakubu ga wanda so in ci yana iya wani abu? Obasanjo yana iya wani abu? Jonathan yana iya wani abu? Buhari ga can wanda ya ci amana mu yana iya wani abu? Duk waɗanda da muka lissafa ba wanda bai yi Buhari ba. Kowannen su ya yi Buhari, kowannen su yana da abin kirkin da wanda ya yankin su. Buhari shekara 8 ya ƙare, wallahi mu hanyar muka ta nan kamar hanyar lahira ga kai. Ya gani da kai shi yasa ya barayi ne da haddabe yankin ka. Saboda ba mu da hanyar kware, mota ba ka iya taka ta kai ko ɗari. Ya yi ta iza talakawa, zan taimake ku, za ku sha madara, ashe wai yana nan gida ne aka yi. Yanzu kai wani na sake dawo ya ce min zan sha madara in kallatai. In gwamnoni na mu ɗauki jihar Sokoto yanzu, gwamna nawa akwai? Waɗanda addare yanzu. Eh? Nawa akwai? Shi yasa duk mukamin da an gare ka kai hatta. Wadawa su ba iza gwamna ko shugaban ƙasa ya duk abin da ya ga dama. Allah ya gafarta musulmi ba dan ya mutu ba. Babanmu na nan Malam Yahaya Abdulkarim, Sokoto Kebbi Zamfara shi, a Sokoto ɗin Sokoto Zamfara ba da Kebbi ba. Sokoto Zamfara zan gwamna su gaba ɗaya. Gwamna biyu na yanzu shi a matsayin gwamna Ahmad Ali da gwamna Dauda. Shi ɗai yau yana nan ga wannan ba. In ka biyo bakin garka ce ko tsuntsu babu. Kun ba laihiye ma Allah ba. Lokaci ne ya ƙare. Lokaci ne ya ƙare. Sai wa kuma cikin gudanar da adare? Sai ba farawa ga yana. In ka biyo gida ne wa annan. Shi ma lokaci ne ya ƙare. Sai wa kuma? Sai Alu shi ma. Shi ma har yanzu shi ya gwamna. Sai Aminu Waziri kuma. Shi ma in ka biyo gida ne wa annan. Don hakan ga waɗanda an riƙe su ma sun wata rana ba su ba ne. Waɗanda duk wata dama da ka ganin kana da ita, to irin wannan ka tuna irin waɗannan, ka tuna girman Allah. Da yanzu wani wallahi an kama ce kai gwamna fa ya ce, sai ya wani aje zuciya kai gwamna fa, sai na ce to Allah fa. Shugaban ƙasa fa, ƙaryan shugaban ƙasa, to Allah fa. Ka tuna girman Allah, ka tuna girman Allah da girman azabar Allah haliyan kana kai kaɗai ba wani baka tsoro ba. Kai ina ka tuna wannan. Kana haka nan fara tsayina sai dai kawai ka zubar da hawaye. Wannan zubar da hawaye da kai saboda tsoron Allah shine sababin shiga inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa kuma sai ta al'arshi. Allah ka azzarta mu ka samu cikin bayanka waɗanda suke da wannan sifa. Allah kuma ka ba mu dukiya da za mu iya kyauta mu yi sadaka ba tare da sai mun tallata mu duniya ta gani ba. Yan uwanmu da a cikin kunci da damuwa, Allah maɗaukin sarki ya musu magani. Yan uwanmu da a cikin kunci musamman waɗanda a ƙauyuka, Allah ka musu magani. Allah waɗanda da na haddabe mu sun ka hana mu da zaman lahiya a cikin ƙasar mu, ya Allah mutanen daji da na cikin gari informers, ya Allah ka ba su iko su tuba. Allah duk wanda bai da ikon tuba, Allah ka haɗa shi da hushin jami'an tsaro, ka ba jami'an tsaron Najeriya nasara a kai. Allah ka ba da iko a kama shi a mai hukuncin da ya dace da shi. Allah ka yi mana jagora a cikin al'amuran. Abin da na faɗi daidai Allah ya karɓa, kurakurai Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sara.